Tunanin rayuwa babu waya a wannan zamanin? Halin da mutanen jihar Zamfara suka samu kansu kenan a ciki a yanzu haka. An rufe layukan waya da intanet a ilahirin jihar, babu kiran dangi, babu chatting. Hukumomi sun ce wannan na cikin sabbin matakan da aka ɗauka don baiwa jami'an tsaro damar fatattakar 'yan bindiga da masu satar mutane da suka addabi jihar. Wasu na iya cewa, ta yaya za a yi rayuwa babu waya a wannan zamani? Ganin cewa kusan komai na rayuwa yanzu ya dogara ne akan wannan wayar ta hannu, kama daga sada zumunci zuwa kasuwanci. Wannan ba shi ba ne karon farko da aka ɗauki irin wannan mataki a Najeriya ba. A shekara ta 2013 an toshe layin waya tsawon watanni a wasu sassan jihohin Borno da Yobe da Adamawa a lokacin da ake kan ganiyar rikicin Boko Haram. To sai dai masana sun ce toshe layukan waya a Zamfara na iya taimakawa a kawo ƙarshen matsalar tsaro da murƙushe ayyukan 'yan bindiga. Ƙwararrun a fannin tsaro sun ce amma kuma sai an haɗa da mamaye mafakar ɓarayin a dazukan da suke tare da karɓe makaman da ke hannunsu da kuma ɗaukar mataki na daƙile hanyoyin da suke samun makaman. Akwai kuma buƙatar a haɗa kai da jihohin da ke da iyaka da Zamfara domin samun nasarar wannan sabon yunƙurin da hukumomi a Najeriya suka ɗauka. Babu shakka al'ummar Zamfara za su takura da wannan tsarin, amma masu magana sun ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.